Ba 'yan takarkarin na jihar Gombe guda uku ne na takarar gwamnan nan. Da akwai wanda shi mai girma Sarkin Fulanin Gombe, sai kuma akwai wanda yake da manhajin aljanu wanda shi yake ganin wa wuce ganin shi ba. Akwai kuma dan yan takara no option, wanda ga sun bi mai girma gwamna, to abin da ya koro bera daga wuta ya fada zafi, bera ya fada wuta to ya fi wutar zafi. Sai kuma yan takara wanda muke kiransu da wayanda ba sa bi sai dai a bi su. To dala wannan wanda ba sa bi sai dai a bi su ba aka kuskure ba takara shiga hannun su, irin watsi da za a yi a jam'iyyar mu ta APC ba a Gombe sai ya fi yadda irin yadda ake watsewa a kasuwar ƙauye.
Amma abin da wasu ke cewa, kamar yadda kai magana ɗin nan, akwai wasu 'yan takarar da a Najeriya ma ana mutunta su, ana girmama su, ba ma a iya jihar Gombe kaɗai ba. Baka ganin cewa watakila kuma din ya kamata kila ku bi bayan su domin a kawo ma jihar taku ta Gombe ci gaba?
In dai magana takara wanda ake mutunta ne ake girmama a Najeriya, ina ga mu ne a gaba. Da farko sunana da Sheikh Sani Kito Gombe, ɗaya daga cikin hadimai na mai girma Sarkin Fulanin Gombe Alhaji Umar Karanga, kuma mafi cancanta ɗan takarar gwamna a jihar Gombe a jam'iyyar mu mai albarka ta APC.
Misali, waɗanne abubuwa ne kake ganin cewa ya jihar Gombe ta amfana da su har ku kuke ganin cewa ya dace ya fito takara ko kuma ma ya takara har ma ya zama gwamnan jihar Gombe?
Lalle irin biyayya da yawa jam'iyyar tun daga 2014, wanda ya yi takara da mai girma gwamnan shi karan kansa a 2015, sun yi takara tare a 2019, duka Allah bai bashi nasara ba, kuma ya yi haƙuri ya zanna a cikin jam'iyyar, kuma ya ci gaba da binsa, kuma ya ci gaba da masa mubaya'a da goyon baya. Sannan a cikin jam'iyyar duk wani abu da ake buƙata na gudunmawa ko goyon baya na bayarwa. Sannan a cikin gwamnatin duk wani abu da za a je a nemo a wajen gari, wani ci gaba da za a kawo jihar Gombe, wanda a wajen gari za a nemo shi, wanda za a da ƙarfi da ƙarfi, ko wanda za a buga waya, ko wanda za a tura, ko wanda za a haɗa wasu mutane su je su, to lalle ana sa shi mai gidan namu a ciki, kuma da shi ake zuwa a nemo wannan ci gaba a kawo jihar Gombe.
Yanzu misali, kamar da mi da mi ne zaka iya buga ma al'umma Gombe misalin cewa ya shige gaba an samo musu cewa wannan ci gaban?
Kamar yanzu irin industrial park na Daɗin Kowa wanda aka zo aka gina, wanda duk wanda ya ga wannan gini ya san in ba Allah ba ne ya kawo wani kaddara, gaskiya gini ne wanda an yi shi wanda daga nan har abada ba zai iya ba abin da zai taɓa shi. Wannan ci gaba da aka kawo shi jihar Gombe, su suka tsaya tsayin da aka kawo. Kuma kaga irin wannan, a matsayinsa na yanzu shugaban hukumar hadadar saka hannun jari ta tarayyar Najeriya, in ya samu irin wannan dama na ya zama magaji na shi mai girma gwamnan jihar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, zai iya gayyato masu saka hannun jari daga waje su zo su saka hannun jari, kuma da kuma tabbatar da an ci gaba da dorewa da ita ayyukan demokuraɗiyya din da kuma ayyukan da mai girma gwamnan ya yi wajen ganin an maintaining ɗinsu, an yi managing nasu, saboda ita harkar nan tana buƙatar wani lokaci mai ilimi da capacity da kuma resources da connection.
Yanzu misali, ka ce ya yi takara a 2015, ya yi a 2019. Baka yanzu shi ne ya gaya maka takamaimai cewa zai yi takara, ko kuwa dai irin abun nan ne kun hito kuna so ya hito ne amma bai ayyana cewa zai hito ba?
Lalle mu muke so ya zo ya tsaya mana wannan takara, kuma bisa dukan alamu sun nuna shi ma zai tsaya takara, domin idan kuna kira mutum kuma kuka ga yana nuna, ka san wai idan kana kwankwasa ƙofa zaka iya gane za a buɗe ko ba za a buɗe ba. Abin da nake sa nake gaya maka haka shine, yanzu haka akwai ofisoshi guda uku da zamu buɗe a nan jihar Gombe na ita jam'iyyar APC din na yaƙin neman zaɓe na shi a da Umar Kwarin Sarkin Fulanin Gombe. Su fa 'yan takarkarin na jihar Gombe guda uku ne na takarar gwamnan nan. Da akwai wanda shi mai girma Sarkin Fulanin Gombe, sai kuma akwai wanda yake da manhajin aljanu wanda shi yake ganin wa wuce ganin shi ba. Akwai kuma dan yan takara no option, wanda ga sun bi mai girma gwamna, to abin da ya koro bera daga wuta ya fada zafi, bera ya fada wuta to ya fi wutar zafi. Sai kuma yan takara wanda muke kiransu da wayanda ba sa bi sai dai a bi su. To dala wannan wanda ba sa bi sai dai a bi su ba aka kuskure ba takara shiga hannun su, irin watsi da za a yi a jam'iyyar mu ta APC ba a Gombe sai ya fi yadda irin yadda ake watsewa a kasuwar ƙauye.
Amma abin da wasu ke cewa, kamar yadda kai magana ɗin nan, akwai wasu 'yan takarar da a Najeriya ma ana mutunta su, ana girmama su, ba ma a iya jihar Gombe kaɗai ba. Baka ganin cewa watakila kuma din ya kamata kila ku bi bayan su domin a kawo ma jihar taku ta Gombe ci gaba?
In dai magana takara wanda ake mutunta ne ake girmama a Najeriya, ina ga mu ne a gaba, saboda mu gaba ɗaya hukumar saka hannun jari ta tarayyar Najeriya ne a hannunmu, kuma mu da muke wannan jan wannan ragama, mu da muke hulɗa da mutanen cikin ƙasar, muke hulɗa da wajen ƙasar, muke hulɗa da Afirka, muke hulɗa da duniya gaba ɗaya. Ai ina ga in dai gogewa ne ko sanin makamar aiki ta wannan fannin, mu ba wani dogon surutu, ba wani dogon labari ko wani alkawari masu yawa. Kawai mu jihar Gombe ita ce farko, kuma a jira aka sakamako kawai daga wurin mu.
Amma kana ganin cewa shi gwamna Muhammad Inuwa Yahaya zai goya ma ɗan takarar ku baya a 2027 da ke tafe?
Sosai ma, saboda shi ma ya goya gwamnan baya, kuma ya ba gwamnan goyon baya so 100%, kuma duk gudunmuwan da gwamnan yake nema shi ma ya bayar, kuma ya yi haƙuri ya bi shi a duk yanayin da aka tsinci kai tsakanin sanyi da zafi da rani da damuna duka da iska da komi da komi, shi ma ya bi mai girma gwamna. Da haka muna da yaƙini insha Allah mai girma gwamna zai bi shi, domin shi an bashi wannan takara shi ma kowa zai bi shi. Shi ne muke Take da kowa ainihin wanda ake wa take da ainihin kowa namu ne.
Kun zanna ko kuma ɓangaren ku ko kuma shi ainihin wanda kuke so ya tsaya takarar ya zanna keke da keke da ainihin shi gwamna Inuwa Yahaya ya gaya mashi cewa zai hito takara?
Wannan insha Allah tsakaninsa da mai girma gwamna ba wata matsala, don akwai kyakkyawan alaka, kuma akwai abin da ake faɗa a rediyo, akwai kuma wanda ba za a faɗa a rediyo ba, amma dai muna kira da su insha Allah mai girma gwamna zai goya mana baya.
Allah ne kaɗai ya san gaibu. Idan aka zo aka yi zaɓen fitar da gwani, watakila idan ba ku samu takara ba, abin zai kasance a jam'iyyar APC.
Tun da kace Allah ne san gaibu, yanzu ma muna jajanta wanda suka aje mukamai suka zo neman takarar wannan na gwamna a jihar Gombe. Akwai wanda suka aje mukamai, to kaga wannan sun aje zahiri kuma sun zo neman gaibu. To amma mu muna da yaƙini insha Allah, tun da Allah ne yake ba da mulkin nan, shine mamallakin mulkin nan kuma shine mai ba da mulki. In Allah da wurin sa muke nema, kuma muna biyayya wa jam'iyya, muna biyayya wa mai girma gwamna. Kuma duk wanda zai gama wani jagora a jihar Gombe na ita wannan jam'iyya ta mu ta APC, ko wani limami ko kuma wani shugaba sama da mai girma gwamna, to ka tattara shi kai watsi da shi.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Gombe?
Eh, al'ummar jihar Gombe su kwantar da hankalin su, insha Allah kamar yadda yanzu Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Gombe, silar mai girma gwamnan jihar da Muhammadu Haya da su jami'an tsaro da suke ba da haɗin kai ake samun wannan tsaro. Insha Allah in muka samu wannan dama, mu ma muka samu kujerar wannan mulki, insha Allah tsaro da walwala da tsare dukiyar al'umma da ƙara haɓaka tattalin arziki da sama mutane ayyukan yi, insha Allah za mu ninka su, tunda yanzu haka ma aka yi muki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.